Namu ne, domin cikinsa yanzu babu zumunta. Ko yalla ya jama'a kuna lura kuwa, yau gashi al'adar mu an juya ta, manyan abubuwa masu kyau da muke da su tun zamanin da yanzu an lalata. Tun zamanin da nasara da ya bayyana, sha'anin mu al'adar mu sun rushe ta, kuma ga abubba wanda ba su da kyan gani sun auku sun wuce ma a dai lasafta. Yau kaga ga dangi da dangi ba sani, ba su san tsakani masu na da zumunta. Ya'ya na ƙanne ko zuwa yayye a yau, sha'aninsu sai ka ga yanzu an bambanta. Wasu gasuwa da ƙani ka gansu gida guda, amma zumunci sun ba su lalata. Wasu ma abun ajabi da mamaki a yau, magana da juna kaga sun daina ta. Kuma ‘yan uwa mata a yau na gidan miji, da yawa a yau a cikinsu an mamanta. Yau ba zumunci gun ziyarar ‘yan uwa, a yi hira mai dama a ɗan sabunta. Amma haƙiƙa sai mu gode mutan jiya, su zamaninsu suna kula da zumunta. Ba su san su ce gawa na shi ne ɗansu ba, sun ɗauki ‘yan danginsu sun daidaita. In ‘yarsu ta yaji a da a gidan miji, tun kan aje bi kwanta sun maida ta. Ba sa faɗa ba zage-zage da tanziri, ba ɓata rai ba masu nuna mugunta. A cikin wata wani ma a kowace juma'a ya ɗaura sirdi za shi sada zumunta. Ya shirya kaya, dukiya da abinci har tamkar ka ce maka za ya je ɗakinta. Amma idan ka tambaye shi a nan wajen, zai ce da kai ai zanugun innata, ka san tana aure a can ƙauye kaza, shi ne nake nema in je duba ta, kuma in na je can zan biyo ƙauye kaza, domin a ƙauya nan akwai ƙanwata. An ce ubanta da nawa sadda suke da rai, ba sa rabo sai dogari an kwanta. Rigima a da in har ta tashi a yan uwa, tun kan aje shari'a ta an rushe ta. Maganar kuɗi, gona, gida duk kowace, jama'ar gidan sun taru sun sulhunta. Babban gidan ne za ya ce kaiwa na zo, rigimar ku kai da suwa na na rushe ta, ta rusu kenan ta wuce ba ja ja. Kowa yana cewa na ai ya kyauta. Kuma ɗan uwa in an gaba shi da lafiya, gonarsa du'an taru an nome ta. A wajen batun aure da suna ko na sha, a gudunmawa ɗaya sai a zamkare ta. Kullum da yamma abinci sai su fito da shi, taron makauta nan akan ɗan zanta. Bako idan ya zo a nan zai zo ya ci, sun san shi ko ba su san shi su dai kyauta. Da batun abun murna zuwa na bakin ciki, gun ɗan uwa sun taru sun kokarta. Ba sa gudun ka ace ganin marashin kuɗi, a wajen irin wannan su kan fi zumunta. Ba hasada ba cin mutuncin yan uwa, shanun su duk wallahi babu mugunta. Ko da halin yaran su da ya zan daban, ba masu shashanci da haukan wauta, ba masu talla cikinsu ko yawon gari, aikinsu kullum sai zuwa makaranta. In sun ka taso to gida kuwa za su zo, ka ji gane na komo gida ummata. Yau inda aiki sai ki bani je in yi, yau malaminmu yana cikin murnata. Na haddace sura kaza aya kaza, in ma kina so umma sai in karanta. Ita ko tana ɗan umma na gode maka, Ka yi ƙoƙari aurenka ni zan kyauta, zan baka Ƙur'ani in saya maka riguna. Shi ko yana tsalle yana kin kyauta. Zan ƙara himma don in sauke nan da nan kayan idan kin bani zan alkinta. A cikin dare manya su taru waje guda, kuma ga wuta gabansu an hura ta. A wajen ake zancen zumuncin duniya, kuma ga zuma yaji ana lasa ta. Wayyo a sannan mu muna yan kankana, ƙwaryar zuman nan mu muke ta suɗe ta. Ba su san a zagi mutum a ɓata halinsa ba, su dai nufin ce kawai sun gyarta. Ba su san batun wani shan giya da su caca ba, in ko kana yi ba ka samun mata. Shine dalili lokacinsu da arziki, ga lafiya kuma ga su duk mawadata, kuma ga amana ga mutunci mai yawa. In ka yi laifi sai su kan gafarta. In sun ga tsoho ko zuwa wata tsohuwa, tun kan ta zo sun tashi sun gaisa ta. Tsohon yana sannun kuna gode muku, Allah ya sanya dai ku zama nagarta. In sun ji an ɓata a nesa yan uwa, ko in akwai wata tankiya a makota, ba za su ɗaiɗaita batun su aji shi ba. Wani ɗan uwa a cikinsu zai sulhunta. Wannan irin hali da ban shawa ike, halin zaman su na duniya ba cuta. Abada ba zan manta da kyan halinsu ba, daga rayuwata har zuwa mutuwata. Dukkan hadisan Mustapha an bayyana, duba su sosai karkace hikimata. An nuna alheri ga wanda ya aikata, da akwai azaba wanda ba shi zumunta. An ce mafi sharri a dukkan yan adam ba samu tamkar wanda ke ɓata ta. Mun samu labari akwai wani malami mai yin ibada ba ruwansa da wauta. A cikin dare dai ba shi barci ko kaɗan, azumi da rana yana ta faman bauta. Kullum yana haka har shekara ajali ta zo, sai ga wuta kabarinsa an hura ta. Jama'a da dama sun yi alajabi ƙwarai, suka ce hakika mun gaba shi mugunta. To mai ya faru cikin dare sai an kaga a cikin mafarki gashi nan ya kwanta, kuma ga wuta ta kewaye shi tana ta ci, sarƙa cikin hannunsa an ɗaura ta. Aka ce da shi ƙaƙa halinka ya zama haka, mun san ibadojinka mun kimanta. Ya ce abin da ya sa ka ganni na zama haka, a gari akwai wata ‘yar uwar ummata, shine na shekara ban kwaje na ganta ba, domin yawan aiki da ɗumbin bauta. Shine dalili sai abin ya zamo haka, ko za ku je roƙo ta dai gafarta. Ƙofar gidanta yana wajen hanya kaza, ku faɗa ku ce mata na yi ɗumbin wauta. Aka je da safe wajen ta an shaida mata, ta ce hakika gaskiya ya kwatanta. Ta ce a raina babu komai ko kaɗan, kuma yanzu ni wallahi na gafarta. A cikin dare aka gan shi haske mai yawa, dukkan wutan nan babu ko gurbanta. Ya taho yana murna yana kuma godiya, ya ce mutane sai ku ƙara zumunta. Jama'a ku gane karfa tarin dukiya, ko don talauci har kuma ta zumunta. Ni dai nasiha ce nake nuna muku, in kun bi lallai za ku san hairinta. Dan Allah kar Iblis ya dinga batar da ku, ban zaɓa kaina kar ku ce na manta. Wani ƙoƙarinmu na san ƙasa ta yi arziki, wallahi sai mun lura mun daidaita, mu kula da haƙƙin 'yan uwa mu taimako, ko masu hanya ne bare matalauta. Mu kula ziyarar 'yan uwa bisa kowashe, kullum mu zam lura muna gyara ta. Wallahi in dai mun kula har mun riƙe Dukan jidali Rabu zai maganta. Jama'a, mu tuba wajen Ilahu Ubangiji, kullum mu zamto masu sada zumunta. Bari in gaya muku gaskiya domin ku ji, komai ibadojinka dukkan bauta, da za ka wo haji sau 100 ko ma fiye, kuma ko ka wo azumi na dujin larta, da za ka wo sujada da safe zuwa dare, kuma littafan duk duniya ka karanta, da za ka samu kuɗi kamar Ƙaruna ko Sinizam na Indiya ko kamar Ɗantata, da za ka san mulki kama da rarrashe yau, wallahi in sha'aninka babu zumunta, da wuya ka tsallake du masifin lahira, ko ma azaba wadda babu irinta. Wani mai zumunci ran da zai bar duniya, ajalinsa ya zo sai ya tashi ya zanta, ya tara dangoginsa nan ya tambaya, ya ce la'alla gare ku na yi zumunta. Taron gaba ɗaya sun kace mun gaskata, Allah ya zama shaidar ka kayi zumunta. Shi ko ya ce na gode sarkin gaskiya, na samu shaida tun da na ƙoƙarta. Ya ce da sauran ‘yan uwan to zan tafi, ajali garan ya zo wajen mutuwata, ko na wuce don Allah na shaida muku, wannan wasiya ta wa karfa kumanta, ku tsaya ƙwarai a bisa ga tanyan yan uwa, sha'anin zumunta dai ku zam kun kyauta, kuma yan uwa dai kar ku ware kowane, kuma san mahaifa kun ji nanata. Kuma banda cin irli da cutar yan uwa, kuma ba wulakanci da neman cuta, kuma kar ku sharri ga dukkan yan adam, wai dan kawai ra'ayinku ya bambanta. Dan Allah ko a cikin ku an san shugaba, dan Allah na hore ku banda mugunta. In kun yi cuta an yi Allah ya isa, ai nan da nan addu'ar ake karɓata, kuma Rabbu zai saka walau ɗan lokaci. Kun san ta'ala ba shi san mai cuta. Ku kula batun sallah ko ta lokaci, a cikin mutane za ku zan aikata. Azumi idan ya zo ku lura da kyau ƙwarai, ku yi shi daidai kar ku dai ɓata ta. In kun kusan iko ko haji nan da nan, tamkar da Alƙur'an ya dai zana ta. In dukiyar ku ta kai ta zakka sai ku yi, dan Allah kar ku yi jinkirin fidda ta. Na yi sallama a gare ku sai ran lahira, sai dai ku dinga tuno irin siffata. In kun wuce ta wajen kushewa ta ku ce, wannan mutum halinsa sada zumunta. In na wuce ko da ƙashi na ya fari, begen zumunta ne ba zan dai manta. Na dai tuna muku du zaman ku na duniya, abada halin kirki da sada zumunta. Zancen batun shirme na ware yan uba, ku zubar da shi rigima ku ke hurata. Ku tuna ubanku guda cikin wando guda, me za ya kai ku garin ku dai bambanta? Ka zama rabinsa hakikatan shi ma kuwa daidai rabi ne na kaman kimanta. Wallahi tun daga yanzu na shaida muku, yau duniyan nan ta shige mai wauta. Na gode Allah ‘yan uwana kowane, mu 15 ne du mazanmu da mata. Ba zan wuce sai na faɗa muku su ku ji, sunan su du zai zo cikin waƙata. Ko dai da mun zamto talakawa ƙwarai, mun nuna himma don mu kyauta zumunta. Kowa a rai baya batun kowa daban, kuma gashi Allah domin kewa bauta. Mun gode Allah wanmu ya zama Hashimi, sunansa Nafi'u wanda ba shi mugunta. Ni ne nake mabiyansa, ni mai wallafa, ni ne na zama nabiyansu Allah sauta. Sannan da Isa mai yawan haƙuri ƙwarai, an shaida shi Isa yana da zumunta. Abada ba zan manta Hassan da Husaini ba, darajar su guna ta wuce a kwatanta. Yara na kirki masu ƙauna ta ƙwarai, Du masu kirki ne da sada zumunta. Sannan Hadijatu yar uwa mai hankali, a wajen zumuncin yan uwa ta kyauta. Sannan cikinmu da Gambo mai san yan uwa, ita mai ibada ce da dumbin bauta. Allah ka ba Rakiya irin niyyar ta du, komai na alheri ka zama sadata.